Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahlan wa sahlan bikum min jadid. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai suna Mai Ɓare ta TV daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, daga wannan gari namu na Kaduna, daga wannan unguwa tamu ta Tudun Wada, don ci gaba da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. A wannan tasha tamu ba za ta gushe ba tana kawo muku taɓargaza da kuma karkacewa akan aƙida na musulunci irin na Wahabiyawa, domin wajibi ne mu faɗakar da ku, mu sanar da ku, mu farkar da ku akan gurɓatattun aƙida wanda Ibn Taymiyya ya zo mana da su a wannan addini da kuma ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziya, wanda wannan abubuwa Ibn Taymiyya ya zo da kwaɓa iri-iri, ya zo da abubuwa saɓanin jamhurin malaman duniya, ya zo da abubuwa. Shi yasa wasu suna ganin laifinmu idan mun ce Ibn Taymiyya akan addinin Yahudanci ya mutu. Wasu suna ganin kamar ko ƙiyayya ce yake sa muke faɗa mai haka. A'a, wallahi bincike ne da karatu muke yi muke gane aƙidar Ibn Taymiyya ba aƙidar musulunci ba ne. Aƙidar Ibn Taymiyya aƙida ce wanda ya koyo ta a wurin malaman Yahudawa. Na sha gaya muku Ibn Taymiyya yana da malamai guda biyu wanda yake zuwa wajen su, kuma ya yarda da su, ya aminta da su, har suka mutu a cikin addinin Yahudanci suka mutu. Ɗaya sunan shi Ibn Malika, ɗaya sunan shi Ibn Maimuna. Wayannan malaman guda biyu Yahudawa ne, sun mutu a Yahudanci, kuma Ibn Taymiyya ya koyo falsafanci a wurinsu. Daga cikin falsafancin da Ibn Taymiyya ya koyo shine ya zo ya sanya mana a cikin addini, ya mayar mana da shi addinin musulunci. Saboda haka yan uwa, hakikanin gaskiya, a lallai ilalla yau ina tafe muku da babban kwaɓan Ibn Taymiyya da ya saba ma jamhuriyan malaman duniya akan cewa wai wuta za ta ƙare. Akwai lokacin da za a daina ma kafirai azaba, 'yan cikin wuta, wuta za ta ƙare, za a daina musu azaba. Dan Allah, wannan mutum ga mai hankali ko shi in ya ji wannan magana ya san wannan magana ai ba ƙaramin kwaɓa ba ce. Wai wuta, an yi tashin alkiyama, an sa 'yan wuta a cikin wuta, an sa 'yan aljanna a cikin aljanna, to akwai ranar da wuta za ta zo ta ƙare, za a daina ma kafirai azaba, wanda Allah ya ce khalidina fiha abada. Dan aljanna zai dawwama aljanna har abada, dan wuta zai dawwama a cikin wuta har abada. Amma Ibnu Taymiyya ya zo duk ya saba ma waɗannan ayoya, ya ce wai lalle qauluhu bi fana'in nar, wuta za ta ƙare. To malam ya ce kuma wannan maganganun Ibnu Taymiyya za ka samu a cikin littattafai da dama, musamman Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo cikin Tariqul Hijrataini, sannan in ka duba cikin littafin Sahadil Arwah di ya kawo. To na yi talkisin su, na fitar da su a wannan littafi a gabana, duk da duka littattafai ina da su a nan. Amma idan ka ciro abu a cikin littafi ka haɗa kai bayani a kai, duk mutumin da yake da ja sai ka ɗaga littafin sai ka nuna mai, sai ka ce ga inda abin yake. Amma in kun duba Tariqul Hijrataini za ku gani, in kun duba cikin Hadil Arwah na Ibn al-Qayyim al-Jawziya za ku gani, Tariqul Hijrataini shi ma na Ibn al-Qayyim al-Jawziya za ku gani. Sannan mai littafin Sharhu Aqidatut Dahawiyya shi ma na Abul Izzi shi ma ya kawo maganganun Ibn Taymiyyah da ya tabbatar da cewa wuta za ta ƙare. To malam ya ce as-su'alu kan al-i'tiqadu sa'idu wal mustaqirru fi nafsi min ahdi saba mimma sami'tuhu. Yana daga abu ya kasance ainihin itikadi da ainihin tabbataccen abu a cikin raina tun daga zamanin yarinta, mimma sami'tuhu, abin da na ji, wata naƙaltuhu, na naƙalto shi, wa mimma qara'atuhu ba da zalika, kai bayan na naƙalto shi na karanta shi, bayan haka wa ɗala'atuhu, na binciko shi, anna azaban nari, ni iyakan bincike na lalle azabar wuta abadiyun, har abada ne, babu ranar da za a ce an daina ma kafirai azaba da wuta. Bin nisbati lil kuffari, musamman ma kafirai da aka ce za a ainihin azabtar da su, allazina matu ala kufrihim, wanda suka mutu a bisa kafirci, musirrina, wanda suke bayyana kafirci. Wa annan nara, haƙiƙanin magana ta gaskiya, ita wuta la tafna, ba ta ƙarewa, abadan, har abada. Sha'anuha sha'anul jannati wa na'imuha, sha'aninta sha'anin aljanna da neman aljanna. Yadda aljanna ba ta ƙarewa, haka wuta ba ta ƙarewa. Sai malam ya ce walakin ni qara'atu fi ba'dil kutubi, amma na karanta a cikin wasu sashin littattafai, akiran, a ƙarshe, kalmatin mutaqabbidatan, wasu kalmomi abin damƙowa, anna li shaykil islam Ibn Taymiyya, lalle ga shehun musulunci Ibn Taymiyya, wa tilmizihi, Da ɗalibinsa Al'allama Ibn al-Qayyim, wanda ake kira Al'allama Ibn al-Qayyim, suna da ra'ayin akhar, suna da wani ra'ayi na daban. Kalafa fihi jamhura ahli sunna, wanda suka saba ma jamhuri na ahli sunna. Ma'ana tafiyar Ibn Taymiyyah da tafiyar ɗalibinsa, aƙidar Ibn Taymiyyah da aƙidar ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, aƙida ce wacce ta saba ma aƙida ta ahlus sunna wal jama'a. Na'am. Au jamhural muslimina, ko kuma ce a'a, aƙidar Ibn Taymiyyah da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim ta saba ma jamhurin musulman duniya. Wa huwa allazi yaqulu, shi Ibn Taymiyyah shine yake cewa bi annan nara laysata abadiyya, lalle wuta ba za ta dawwama har abada ba, akwai lokacin da wuta za ta ƙare. Wa annaha satafna, Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare yauman, wata rana, bi mashi'atillahi, da yardar Allah ta'ala madaukakin sarki. Wa amruhu, al'amarin Allah, wa annahu sayati alaiha zamanun, lalle wani zamani zai zo, la yakunu fiha ahadun, zai zama babu kowa a cikin wuta, wuta za ta ƙare. Kaga hadda kafare kenan. Kaga Ibn Taymiyyah, wannan aqida ce ta Yahudawa, ba musulunci ba ne. Mun ce muku Ibn Taymiyyah ba Yahude ne, ya mutu a cikin Yahudanci, ku rinka cewa ba haka ba. Aqida shi gabaki ɗaya ta saba ba aqidan musulunci. Kuma za ga ɗalibansa da yake maƙiya Allah ne, maƙiya manzo Allah, kullun ƙoƙarin su su ga sun ba Ibn Taymiyyah kariya. To dan Allah muna so in akwai wani ɗan bawahabi da zai ba wannan maganar ta Ibn Taymiyyah kariya, ya zo ya ba ta kariya. Ga ɓanna a cikin littafanku, ga saba wa maganan Allah, ga saba wa maganan manzo Allah daga wurin malamanku. Sai malam ya ce kulasatu ma zakarahu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya fil mas'ala. Bari in muku summary na abin da Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin wannan mas'alan. Bari in muku summarin ta. Malam ya ce ta'arrada Ibn al-Qayyim al-Jawziyya al-mas'alata. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya bujuro da wannan mas'alan. A'a. Ina zuwa. An tambaye a Sheikh Al-Qaradawi akan wannan ƙadiyya ta maganar Ibn Taymiyyah akan cewa wuta za ta ƙare. Sai ya ce hazar ra'ayu Ibn Taymiyyah, wannan ra'ayin na Ibn Taymiyyah da ya ce wuta za ta ƙare, sai ya ce bal wajadtuhu li tilmizihi Ibn al-Qayyim. Na samu wannan ra'ayin ne a wurin ɗalibin Ibn Taymiyyah da ake kira shi Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wala adari bi sababil khata'i, ban sani ba ta hanyar wannan kuskure, fi nisbatihi ila Shaykh islam, da ake jingina shi zuwa ga shehun musulunci. Wala allahum zannu anna Ibn al-Qayyim, domin suna tunanin cewa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya la yaqulu ra'ayan mustaqillan, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya baya iya faɗan wani ra'ayi madaidaicin ra'ayi an indi nafsihi, ta ɓangaren kan kansa, in baya faɗa. Inna ma ara'uhu, ra'ayin Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ta'akidun, yana ƙarfafawa ne, wa ta'kidu ara'i shaykihi fil galib, kuma yana ƙarfafa ra'ayin shehunsa ne a mafi rinjaye, shine Ibn Taymiyyah. Wa rubbama fassalaha wa sharrahaha, da yawa ya ainihin rarraba wannan maganin kuma ya yi sharhinta, wadda lala alaiha aksar min shaykihi, kuma ya zo ya yi sharhi akan tafiya ma da shehunsa Ibn Taymiyyah. Wato ma'ana maganan da ya tabbata gare su, daga gare su kenan. Yace walakin alwaqi', sai dai abu mafi afkuwa, anna hazar ra'ya, lalle wannan ra'ayin, inna ma huwa ra'ayu Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, wannan ra'ayi ne na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Wa ha ana anqulu kulasatan lahu, bari in ɗauko muku wani ɗan samari daga cikin abubuwan da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya faɗa huna anan, min nususi kutubihi, na daga nassin cikin littattafansa. Kamar yadda na faɗa, an duba cikin Hadil Arwah na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya akwai Shifa'ul Alil, in an duba shi ma za a gani fi mas'alati fi masail al-qadari al-qada'i wal qadar, insha Allah rabbi shi ma za a samu wannan ainihin magana. To shine malam yace awwalan, na farko, zakara fi abadiyatin nari, zakara fi abadiyatin nari. Awwalan, na farko, Fi abadiyatin nari, a cikin cewa wuta za ta dawwama, zakara fi abadiyatin nari, ya ambata akan cewa wuta za ta bayyana, au fana'iha, ko kuma wuta za ta ƙare, sab'atu aqwalin, yayi zance guda bakwai. A fadal ƙaula, ya kwararo da magana fi sabi'iha, a cikin na bakwan shine abin da ya faɗa, ya ce wa huwa an anna linnari amada, lalle wuta tana da ginshiki, tana daga iyaka, tana da wani irin iyaka, tantahi, kuma wuta za ta ƙare. Lalle ranan, lalle akwai lokacin da wuta za ta ƙare, za a daina ma 'yan wuta azaba. Shine ma'anan tantahi, tantahi ilaihi, za ta tuƙu zuwa ga wannan ginshikin. Summa yafniha rabbuha, sai Ubangiji ya ƙarar da wuta, ya zama babu wuta. Wa khaliquha, ko mahaliccinta, tabaraka wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki. Wa ayyada hazal qaula, ya ƙarfafa wannan maganan, wujuduhu, samun sa, adidatun, da yawa, ala lisani ashabihi, a bisa ainihin halcan wasu daga cikin ma'abota. To wahallu shahid, gashi abin da Ibn Qayyim al-Jawziyya yake ƙara tabbatar wa malamin sa Ibn Taymiyyah cewa akwai lokacin da wuta za ta ƙare, za a daina ma 'yan wuta azaba. To wannan aƙida ba aƙidan musulunci ba ce. To wannan ba su ne malaman ku. In kun isa, ku zo ku kare wannan baɗalar aƙidar ta malaman ku Wahabiyawa. Ibn Taymiyyah ya ce wuta za ta ƙare, 'yan wuta za a daina musu azaba, amma da ina da kitabun ra'asi, ba hujja ba dalili, saboda son zuciya. To wannan addinin ba addinin musulunci ba ne, addinin yahudanci ne. Saboda haka idan kun isa, ya ku Wahabiya, ku zo ku kare wannan addinin naku. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Idan an yi magana ku rinka cewa sunna sunna, bacin malaman ku sun fita a cikin sunna, ba sa bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka iyakan karatu na kenan, dama abin da zan kawo kenan. In akwai wanda zai iya kare wannan maganan, ya zo ya kare ta. Wassalamu alaikum warahmatullahi.